Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shafin Babban Masarauta. Yanzu abin da muke ɗauka muku da shi, mun ɗauko muku yadda rantsuwan Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, sabon gwamnan jihar Kano, yadda rantsuwarsa ta wakana. A rantsuwar dai an yi rantsuwa lami lafiya, an rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan jihar Kano. Sai dai a wajen rantsuwan an ci karo da wasu abubuwa wanda suka tada hankalin wani shashi guda ta ɓangaren sarakuna. An rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin sabon gwamnan jihar Kano a bikin da aka yi a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a birnin Kano. An rantsar da shi ne tare da mataimakinsa Kwamarar Aminu Abdulsalamu Gwarzo. Abinda dubun dubatar magoya bayan jam'iyyar ta NNPC ke sanye da fararen kaya da jajjayen huluna, ga maza da kuma mata ke sanye da jajayen ɗankwali ko mayafai babu a tare da su a wurin taron. Yadda mutane suka yi cincirundo matuƙar gaske, wanda in kana ciki ma yadda za ka samu ka fita yana iya zama maka aiki. Sarakunan jihar Kano da jagorori kuma ɗan takarar jam'iyyar ta NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da sauran manyan baƙi su ne suka halarci wannan biki, a inda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake cewa shi ya gayyaci mai girma Alhaji Sunusi Lamido ne, domin kuwa bai gayyaci wasu daga cikin sarakunan da tsohon gwamna Alhaji Dr. Umar Ganduje ya gayyata ba. Wannan ne yasa babban bakon ya samu daman halartar wannan rantsuwa. Kamar yadda kuka gani, ya sami shiga babban filin taron rantsuwan ne tun yau da farar safiya. Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya yi nasarar ne a zaɓen da aka yi ranar 18 ga watan Maris, inda ya kayar da ɗan takarar jam'iyya mai mulki, wato APC kenan, Alhaji Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda ya sha kaye a hannun Alhaji Dr. Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Sai ɓangare ɗaya kuma, a inda 'yan jam'iyyar na NNPP, wato jam'iyya mai nasara kenan, masoya bayan Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso, wato 'yan Kwankwasiya kenan, suka yi wa sarki mai mulki a cikin jihar Kano ihu, inda ya bar filin rantsuwa ne cike da baƙin ciki da kuma ɓacin rai, ganin yadda mutane ke yi masa ihu a matsayinsa na sarkin Kano mai ci a halin yanzu. Hakan bai sa shi ya ce komai ba, ya juya dai tare da dogarai zuwa fadarsa. Ba mu san kuma wanne irin abubuwa ne zai kasance ba. Wasu daga cikin sarakuna kuma sun ce ko a tuɓe su ko kuma a bar su akan mulki, wannan ba zai zamto wani abu ba a wurinsu. Amma dai sarautar jihar Kano tana fuskantar ƙalubale ta ɓangare da ɓangare. Wannan ya sa manema labarai suke zantawa da wasu wakilanmu a babban birnin tarayyar da ke cikin jihar, babban birnin Kano, wato a cikin jihar Kano ɗin kenan, a inda suke jin ta bakin wasu daga cikin 'yan siyasan da ke da ruwa da tsaki wajen ɓangaren rantsuwa. Sun ce wannan ba wani abu ba ne face siyasa da kuma mutane masu ƙulle-ƙulle. Amma dai Alhaji da Umar Ganduje da kuma matarsa, inda suka sha kunya a wajen rantsuwan da aka gudanar a yau a babban birnin tarayyar da ke Abuja, inda sun yi ƙoƙari wajen shiga babban wuri da aka ware don ma'abdan manyan mutane, jam'iyyar da kuma mutane manya da suka samu halartar wannan taro, inda jami'an tsaro suka hana su shiga ba tare da wani dalili ba.